Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tashar tamu mai albarka. A yau mun dawo muku da cikakken tattaunawa da BBC Hausa ta yi da Sheikh Abdul Jabbar, malamin da ake zargin ya yi batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun daura sabbin bidiyoyin mu.
Ni dama na fi sha'awar rubutu. Yanzu na samu cikakkiyar dama da zan jawo takardu in samu lokaci isasshe. Ina gaya malaman nan na musu bakin albishir su jira littattafai a kusa waɗanda za su hana su bacci.
Za a ci gaba da wa'azin kenan ko kuwa an haƙura?
A'a, gwamna ya ce ba zan wa'azi ba, ta ya zan ci gaba da wa'azi? Kawai ni abin da nake faɗa shine, masu cewa me mataki, ina ce musu magana ce ta shekara 2, ku je ku yi rijistar zaɓe kawai shikenan. In dai da gaske kuke, ku je ku yi rijistar zaɓe, wanku ya isa ku sauya gwamnati, kawai magana kenan.
To malam zai fito takara ne?
A'a, ba zan fito ba, amma na san za a samu masu adalci za su fito, waɗanda za su yi mana adalci, mu ba su ƙuri'a su yi mana adalci, su ma kuma waɗanda suke mana zaluncin su ɗanɗana kuɗa su insha Allahu ta'ala. Akwai hira da aka yi da kwamishinan ilimi a daren jiya. To duk mai son ya gane hakikar abin da gwamnatin Kano ta aikata na zalunci baƙiƙirin, ina ba shawara ya je ya saurari wannan hira da aka yi da kwamishinan ilimi a daren jiya a gidan rediyo. Za a ji ya faɗi ko su waye